Gare ku iyayena mata, wai shin ko kin san yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci farjinki da kyansa da lafiyansa? Idan kika ga wani abu ya faru daga baya, to ya zama rashin lafiya ne. Sannan mafi akasari, especially matan arewa, especially matan arewa, kuna da sakaki da lafiyan farjinku. Kar ki manta, ba kowane irin abu ake cusawa farjin mace ba. Shi farjin mace kaman idanu yake, baya son bako in dai ba namiji ba, to bai son wani bako in dai ba namiji ba. Saboda haka ina mamakin yadda mata suke cushe-cushe da hatta sabulu ma ba a son ya ringa taɓa farjin mace. Wata ma tsaban hauka omo take sawa take wanke farjinta. Wannan hauka ne. Ko in an haihu ma ana cewa a sa Dettol ne saboda rauni, amma akwai bacteria din, akwai wasu abubuwa, ƙwayoyin halitta a ciki da ba a son su mutu, kuma waɗannan sabulan da kayan cushe-cushen da kuke cusawa kashe su suke yi. Don haka shi yasa kuke rarakewa, ku ji gaban ku na wari, ana muku ƙarya ce kuna da infection, bayan ku kuke ƙirƙiro infection da kanku. Saboda haka mafita a nan shine, idan misali ke budurwa ne ko kuma kina da lafiyan farjinki, to ga yadda zaki ki kiyaye lafiyan farjinki. Kun ga wannan ruwan zafi da kuke renawa, ko da yake mata wasu suna da ganda, kuma ruwan zafi ba zai zama da'iman yana cikin toilet ba. Kullum ana son flask ɗinki a cikin toilet da ruwan zafi. Kullum tsarki zaki ringa yi da ruwan zafi. Idan da hali ki zuba gishiri a cikin wannan ruwan zafin is okay. Ko kuma ki nemi kanumfarinki, iya only kanumfari da ruwan zafi, ki dafa kanumfari ki ringa tsarki da shi. Amma ku je ku yi ta cushe-cushe, iyayena mata, haba yayuna mata, don girman Allah ku gyara. Wallahi is automatically wrong, ba haka abin yake ba. Ku bi a hankali. Wallahi tallahi da daɗin ku Allah ya halicce ku, Allah ya halicce ku da lafiyan ku. Ku ne kuke bayar da kanku, kuke ɓata kanku. Kun gane? Saboda haka tsarki da ruwan zafi da'iman da'iman, karki yadda ruwan sanyi ya ringa taɓa wannan wurin. Tsarki da ruwa ke ko sanyi kika ga ana yi, maza maza je ki ta yin tsarki da ba sai kina jin fitsari ba. Ko in kika ga gari ya ɗau sanyi ma, ki je ki ta ma tsarki da ruwan zafi. Haka ake so. Amma ka ji wai maganin matsi, matsi, maganin matsi, matsin wa? Ba haka abin yake ba. Ruwan zafi kaɗai shine zai daidaita ke, gyara ki yadda Allah ya halicce ki. Kun gane? Haka kuma idan kika aihu, ai dama an haihu gaban mace yakan ɗan ƙaru, to amfani ake da ruwan zafi sai naman ciki ya kikkin tsuri guda, bare zazzago ba, zai zama yaƙin tsuri guda. Saboda haka ina ba ku shawari, tsarki da ruwan zafi a yayi yawa a saka waɗannan abubuwan, shine gishiri da kanumfari. Amma ko lalle da magarya ma, ga macen da take infection ne, in ya zama gabanta na wari ko kuma gabanta yana ƙaiƙayi, shine za ta sa kanumfari, magarya, ganyen magarya da lalle. Amma in dai ba ciwo ne ya same ki ba, common irin ko odo ne ma kawai, ruwan zafi ma is okay fa. Ku dage da tsarki da ruwan zafi, shine mafita, ba wani cushe-cushen kayan magani ba.
Maganin gyaran fata. Duk mutumin da yake fama da matsalan fata ko ciwon fata, ko da asibiti an ce kana da ciwon fata, fatar ka tana yin wata ɗabi'a wacce ba ta lafiya ba, a tana fitar da kuraje, stretch mark, yankwanewa, bushewa, dukkan nau'in cututtukan da fata take, ko kana da wani tabbai a jikinka wanda ka taɓa yin kuraje kana so ya baje, to ka yi amfani da wannan bayani da zan faɗa. Da farko za ka nemi sabulai iri uku, ka haɗa su wuri guda, ka yayyanka su su dawo kamar sabulin salo. Na farko da ka nemi ainihin wato sabulin karas. In ka nemi sabulin karas, da ka nemi sabulin aloe vera. In ka nemi sabulin aloe vera, za ka nemi ainihin wato sabulin zaitun. Sai ka yayyanka su, ka yayyanka su kananu kananu, su haɗe da juna, ka ɗan sa ruwa su zama kamar sabulin salo. Idan ka haɗe su wuri guda, da ka nemi apple vinegar ko apple cider. In ka nemi wannan, shine ma'ukhal mai hoton apple kenan. In ka samu babban kwalba guda ɗaya, kamar yanzu misali ka je ka yi wanka da wannan sabulin ka fito, to idan ka fito sai ka in ka bushe, ruwan jikinka ya bushe, sai ka ɗebi wannan apple cider ɗin, Sai ka shashafa a duk wuraren da kake da bukatan haka. In ma duk jikinka ne, sai ka shashafa wannan apple cider ɗin, sai ka jira. Idan apple cider ɗin ya bushe a jikinka, to dama akwai man da ya kamata a ce ka haɗa. Na farko za ka nemi ainihin wato man zaitun. In ka samu man zaitun, za ka nemi man simsim ɗin Misira guda biyu. Man zaitun ɗin yawansa ya kai yawan wannan man simsim ɗin. Ina fata an gane. Man simsim ɗin Misira dama kwalban ƙananu ne guda biyu. In ka samu wannan, sai ka ainihin wato sami zaitul hulba, shi ma ɗan Misira guda biyu. In ka samu wannan, sai ka nemi almond oil, shi ma guda biyu. Idan ka samu wannan, sai ka nemi ainihin wato man albabunaj, shi ma ɗan Misira guda biyu. In ka samu wannan, sai ka haɗe su wuri guda. Sai ka nemi castor oil, shi ma ɗan Misira guda biyu. Ka haɗe wuri guda, ka gauraya su haɗe da junansu. Idan ka samu waɗannan abubuwan, to su ne za su zama man shafawanka. Bayan ka shafa wannan ma'ukal ɗin apple vinegar ko apple cider, sai ka ainihin wato in ya bushe, sai ka ɗebi wannan man, sai ka shafa duk jikinka ko kuma wurin da abin ya shafa, ko stretch mark, ko yankwanewan fata, ko bushewa, ko ƙuraje, ko ƙurarraji. Da ƙaramin yaro da babba da tsoho duk za su iya amfani da wannan abin da na faɗa, insha Allah. Ko gyaran fuska, ka gwada wannan, za ka ga kana yin kyau, da ga fatar ka tana yin kyau. Sannan afuwan, daga cikin bayanan mayukan nan na manta, akwai man kwakwa. Man kwakwa ɗan Misira, shi ma guda biyu za a saka shi a ciki. A yi amfani da wannan abin da na faɗa in dai gyaran fata ne. Da Allah daina neman wasu mayuka kana bleaching kana, in dai kana so ka ga natural skin beauty naka yana glowing, ya fito, to ka yi amfani da wannan abin da na faɗa. Sannan ba wai ba a wanka kawai a dinga lafkawa ba, sai an yi wanka da wannan sabulin, an fito a shafa wannan khal, sa'an nan kuma sai a ainihin wato shafa wannan man kamar yadda ake shafa man shafawa.
Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.